Bima allamta tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwanmu ta kawo wannan rana ta Juma'a. Yau muna 9 ko 10 ga wata, 10 ko? Yawwa, da yake watan za ga kala-kala ne, mu ce 10 ga watan 4, watan Rabiul Akhir, 12, 11, 10. Yawwa, na dai san kala-kala ne. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1400, inda zai zauna shi kenan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yau ita ce ranar 3 ga watan 10, tunda yana sallama. To, Allah cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abu Huraira ko? Allah ya ƙara wa Abu Huraira yadda ya kuma kashe maƙiyansa. Masallacin Juma'a na Ahlus Sunna, masallacin 'yan Izala da yake a nan daidai 'yan tumatur a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda Allah cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba domin a yi dogon karatu ba, domin a gaisa da juna. Domin daga cikin tsari na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, yin ƙoƙarin haɗa fiskoki daga wurare daban-daban, ko da ba a yi wani dogon karatu ba, to wannan zumuncin namu da haɗuwa da juna kada ya ainihin yi rauni. To, a duk wanda ya dube ɗan tsakanin nan ya san cewa duk wani karatun da za a yi bai wuce karatun tauhidi ba. Dalili kuwa, a faɗa tsakanin tauhidi da shirka tsohon faɗa ne da muka gada. Faɗa tsakanin bid'a da sunna tsohon faɗa ne da muka gada. Faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya shi ma tsohon faɗa ne da muka gada. Don haka duk wanda yake ba da shawara cewa a zo a yi wasu tsare-tsare a ƙasan nan, kowa ya daina tankawa kowa, to wannan shi ake kira a halamul yaqaza. Ke matuƙar ana cewa Inyasi, Tijjani alloli ne, ana siffanta su da siffofin Allah, to ba fa za mu daina magana ba, sai mun ce ba alloli ba ne, sai mun ce ba annabawa ba ne, sai mun ce ba su da wani abun da suka bambanta da shi da sauran mutane. In ma baka same su da miyagun laifuka ba, domin ɗaya daga cikinsu an same shi da buga kuɗin jabu. To kaga ga ƙwarai ku kaje ka duba tarihi, kaga ga ka'ida al'amura an san yadda suke. So don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki sunna, ya taimaki tauhidi, ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Kafin mu ci gaba, gwagwarmaya ta babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Turayom. Muna Abuja, idanunmu suna Kano. Muna Abuja, kunnenmu yana Kano. Zuciyanmu tana tare da wannan bijimin malami. Kwana 2 ko 3 da suka wuce muna tare a garin nan. Ana ganewa? Yawwa, don mun tafi da ɗan uwa Amini Barista Isa Kano, har Kaduna Road muka je da shi. Mun je har Kaduna Road ko mun ɗan ɗauki lokaci. To da yake wai kuna da wani yare na Basaja, to in ta kama mu ma sai mu. So don haka wannan babban malami muna roƙon Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Allah muke roƙo ya ba shi kariya. Idan kun lura da wannan tataƙurza da ake yi, to babu ko shakka manyan nasu Masu alamun suna da karatu sun noƙe, yanzu ƙananan ne suka fito kamar karnuka, suna ta haushi, suna ta zage-zage, suna ta rashin hankali, suna ta buga jahilci. Mu abin da muke cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko gwamnati ko duk wanda yake da wani ƙaiƙayi a zuciya, magana ce kaɗan, don Allah ku fito da wani matashi da ya haifu ya zo a haɗa shi da Malam Lawal su yi zama. Don Allah ku yi haka. Don Allah muna kira 'yan ɗariƙu ku yi haka. Muna roƙon mai girma gwamnan Kano, don Allah ka haɗa irin zaman da aka haɗa, zama a fili a yi karatun nan live, duniya tana saurare, tsakanin Malam Lawal da duk waɗanda za a haɗa shi da su. Ba ma shakka idan za a haɗa 'yan ɗariƙan Afirka gaba ɗaya, to mun san Sheikh Lawal Triumph ya haifi ɗa ne, ba ma jinsa. Abin da za mu yi gudu guda ɗaya ne, kar a yi masa ta'addanci. Amma in ba haka ba, in dai hujja da hujja ne, to za a buga a gaji a bari. Shi yasa 'yan hayaniya su ta yi, 'yan ihu su ta yi. Babban malamin mu Sheikh Ahmad Tijani Guruntum ya yi wata irin zazzaga a Bauchi, ya yi tilka idan abin da menene tilka asharatun, ya haka yi masu, ya cike karatun cif cif. Haba, yadda ka san wato an ruɗa garken tumaki, sai kana ganin wasu 'yan ƙwari, wasu yara da ba su kai ƙwari ba sun fito suna ta hayaniya. Ina iyayenku? Ka tambayi waɗannan yara da ke hayaniya ka ce ina uwayenku, sun gaza ne? Mu wannan uba ne gare mu ya fito ya magana. Yauwa, kuma in kuna da uban ku hito da shi, kowane ne, sai a yi magana ta ilimi. Amma yara ƙanana sai rashin kunya da zage-zage. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan tauhidi kusan ba za a daina ba, shine ma maudu'in muhadararmu. At-tauhidu huwa da'watul anbiya'i war rusul. Tauhidin nan ita ce da'awar annabawa, ita ce da'awar manzanni. Wallahi ko islamiyya ka je kaga ba a karatun tauhidi a islamiyyar, ka cire ɗanka. Wallahi jama'a, ko islamiyya ka je kaga ƙira'a kawai ake yi, kaga a'a wasu abubuwa ake yi, ba a tauhidi, baya cikin jadawali, malam ka cire ɗanka kafin ya halaka. Domin wanda ya koma ma Allah bai yi tauhidi ba ya shiga uku. Don haka malamai suka ce shi wannan tauhidi wajibi ne ka yi ikirari, ka faɗa da baki, kaka ce ka yi mumini ne na zuci. A'a, ka fito fili ɓaro-ɓaro a san ina kake, a san mutum, a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina. Yawwa, in kai ɗan izala ne, ka fito ka ce ni ɗan izala ne. Kar ka rinka ƙafa ɗaya cikin izala, ƙafa ɗaya waje. In za ka yi izala, ka yi izala, domin izala gaskiya ce. Izala ƙungiya ce, ba mu ce addini ba ce, ƙungiya ce ta wa'azi da kira akan tauhidi da kira akan ainihin wato abin da ya shafi karantar da al'umma tauhidi. Wannan shine manufar kafa izala. Ko da baka cikin izala, in dai kana sunna, to muna tare da kai. Kuma kai ba abokin faɗan mu ba ne, abokin aiki. Don haka wajibi ne a samu a tasdiqul jazim, gaskatawa ta gasken gaske, bi anna Allah arsala jami'ar rusuli bi aqidatin wahida. Allah ya aiko manzanni kakaf da aƙida guda. Gaba ɗaya manzanni aƙida ɗaya suka zo da ita. Kowa yana ɗaukaka ne kai ka wurin Allah, ba wurin shehu ba. Wannan rigimar da kaga ana yi cewa an taɓa annabi, to fa su abin da suke nema su tabbatar ba wa girman annabi ba ne, girman shehunansu ne. Domin babu wanda ya kai 'yan Tijjaniya aibata manzan Allah. Ai ga maganar Alkarmawi nan, ko kare baya ci. Kwanan nan malamin su wancan Malam Mansur ya ce duk girman saman nan da ka gani kan annabi ne.
Akwai daraja a cikin wannan? Ya ce duk girman ƙasar nan wai kafar annabi ce. Haka ya faɗa, wai duk girman kudu duk ƙeyarsa ce. Yanzu da wani ahalin sunna ya faɗa haka, malam, da yanzu ana nan ana kiraye-kiraye, da ana nan ana ta hayaniya, an turo 'yan wiwi suna ɗaga takarda. Kaji abin da suke faɗi? A cikin 'yan ɗariƙa ne wani ya ce ko annabi ya hana maulidi ba za su bari ba. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu.
أعوذ بالله من الشيطان. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا،
Annuhu fantahu.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Wannan manzo da ya zo ku riƙe shi gam gam, ku riƙe annabi Muhammad. Wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya hana ku, ku hannu. Idan annabi ya hana ku, ku hannu. Idan annabi ya hana ku, ku hannu. Amma ka ce ko annabi ya hana ka maulidi ba za ka bari ba, wai kuma kai nan mai san annabi ne. A ina kake san annabi makaryaci? Ai bai yiwuwa ka haɗa san annabi da kuma saɓawa annabi. Ai suka ce innal muhibba liman yuhibbu mudi'u, ko ba haka ba? Ta'sil ilaha wa anta tazharu hubbuhu, hadha la'amri fil qiyas badi'u, walau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana saɓawa Allah, kana bayyana kana son Allah. Walau kana hubbuka sadiqan, da soyayyar ka ga Allah ta gaskiya ce, la ata'atahu, da kawa Allah biyayya. Saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Masoyi ga masoyinsa biyayya yake masa. To ko matarka ce ta ce tana son ka, ka ce samu ruwan ka, ka ji shiru, da famun shayi ka ji shiru, abincin rana ka ji shiru, ai kai ka san akwai matsala. Eh? Yawwa, don haka in dai akwai soyayya za a samu biyayya. In ko ba soyayya ba me? Ba biyayya. Wa ma nahakum anhu fantahu. Manzon mu annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce ma nahaitukum anhu fashtanibuhu. In na hana ku wani abu ku bari gaba ɗaya, ba zaɓi. Idan umarni na yi ku yi wani abu to ku yi iyayenku.
Na'am.
Haka karatun yake. A cikinsu ne aka samu wani ƙato zaune wanda bai taɓa ganin annabi ɓoye ga annabi zaune. Haka suke faɗa ba, ga wani ƙato a zaune wai shine annabin, baƙiƙirin da shi. Kuma shi ana ce mai annabi yana zaune, aka ce wanda ma bai san Allah ba ga Allah zaune. Kai, ƙazanta da ake samu daga 'yan Tijjaniya tana da yawa fa, ba kaɗan ba ne, ƙazanta ce da yawa. Amma mu karantarwa muke yi. Idan aka zo ana misali, aka ce ba a bauta wa ruwa, ba a bauta wa wuta, ba a bauta wa dutse, ba a bauta wa ƙasa, ba a bauta, aka yi ta jerowa. Idan aka ce ba a bauta wa annabi Muhammad, sai wani ya ce an zagi annabi. Ko ba haka ba? Wani ya zo yana lissafa wannan, ya ce da wanda ya bauta ma wuta, da wanda ya bauta ma ruwa, da wanda ya bauta wa kaza, da wanda ya bauta wa annabi Isa, da wanda ya bauta wa annabi Muhammad, ya ce dukkan su mushrikai ne. Sai wani ya ɗora hannu a kai, la ilaha illallah, wai wannan yana kwatanta annabi da ruwa, yana kwatanta annabi da kaza. Ka duba sharri, masharranci, dan bid'a, dillalan sharri. Allah ka ji kan Dr. Idris Abdulaziz, limamin tauhidi, limamin tauhidi. Bawan Allah nan tsaye kamar ya san kwanansa sun ƙare, ya jajirce akan tauhidi, ya ce ko bindiga aka samu wallahi ba zan dawo ba. Allah ya ji kan Dr. Idris, bawan Allah mutumin kirki. Duk yadda kake ganin shin nan kamar wani mai kaushi, idan kai mu'amala da shi kusa da kusa za ka gane mutumin kirki ne malam, za ka gane bawan Allah ne kuma mutumin Allah ne, kuma mutum ne mai kyakkyawan mu'amala.
Illa dai wanda bai san shi ba. Kuma haka almajiransa suke, ɗaliban Dr. Idris. 'Yan kwanakin baya, kamar 'yan satuttuka da Allah ta'ala ya karɓi ran ɗaya daga cikin yarana, yaro ne ƙarami bai wuce shekara 7 ba. Bayan sun min ta'aziyya daga Bauchi, sai da mutum 9 suka shigo mota daga Bauchi suka zo suka same ni har Kaduna Road. Mutum 9 daga cikin ɗaliban Dr. Idris. Shi yasa kullum ahlus sunna wal jama'a tafiyar su ɗaya ce. Ba lallai ba ne mu zama komi ni da kai mun yi ittifaki, a'a, muna iya sabawa, ma iya samun saɓani. Shi yasa nake son kullum in yi kira ga ahlus sunna, idan kana da ɗan uwanka ahlus sunna, to wani saɓani ya zo, ku yi ƙoƙarin warware shi ta ƙasa, ba sai kun hauro da shi nan sama ba.
Na'am.
Babban malamin mu Sheikh Habibu ya ƙaura, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Lokacin da muka yi masa ziyara a jihar Katsina, yana cikin wasiyar da yayi, na nemi izininsa mu yi rakodin wannan wasiya, ya ba mu izini. Za ku ga wasiyar tana nan tana yawo a shafukanmu. Na ga dubban ɗaruruwa an amfana da ita, amma 'yan bid'a ba su ji daɗin wasiyar nan ba, saboda wasiya ce da za ta haɗa kan ahlus sunna. Yake cewa idan kuna da saɓani da 'yan uwanku ahlus sunna, to ku yi ƙoƙarin neman su ta waya ko hanyar da za ku warware, in dai ba abin yaƙi ba kar a kawo shi duniya. Kaga wannan ai magana ce ta dattijo kuma tsohon mai da'awa. Muna gane wannan ko? So don haka ya ku ƴan uwa mu sani shi wannan tauhidi to fa yana nan a yadda yake, baya canjawa. Da'awa ce ta annabawa gaba ɗayan suna kan aƙida ɗaya, shine tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ka zo wurin ɗan gari, ka zo wurin ɗan gari.
ومنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ƙara ƙarfin hadda. Allah ta'ala ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ce kowace al'umma mun yanke mata hanzari, mun tura mata manzo. Me manzon yake cewa? Anibudullaha. A bauta mawa? A bauta wa Shehu? A bauta wa Tijjani? A bauta wa Inyasi? A bauta wa wani Allah? A bauta wa Annabi Isa? Annabi Musa? Anibudullaha. Ku bauta mawa? Wannan shine addini. Ku bauta wa Allah. Allah shi kaɗai ake bauta. Me bautar? Ga yanan a karatun littafi na yara, bari mu ɗauko karatun da kowa ya iya. Al'ibada aka ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Bauta suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. A riƙe wannan formula. Abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. In Allah yana son a yi mai sallah, to zai ce a mai sallah cikin Ƙur'ani, kuma ya yarda da sallah.
Na'am.
Allah yana son hajji, ya ce a yi mashi hajji, kuma ya yarda da hajji. Allah yana son a yi zakka, kuma ya yarda da zakka. Amma da yake bai yarda da maulidi ba, malam, ko a littafin fiqihu babu babin maulidi.
Babu.
A ce mai Ishimawi ya manta da maulidi, mai Ahalari ya manta, mai Kawa'idi ya manta, mai Risala ya manta, kowa ya manta. Amma kuma abin da yake da mahimmanci irin maulidi a ce kowa ya manta. Wai fa cewa aka yi su kawo babul maulidi, har yau dai bai samu ba. Kuma har yau shiru kake ji. Babin da ke magana akan maulidi duk babu. Wai idan aka zo ana magana, wato jama'a ku yi karatun addini kada wani ya rena muku wa yau. Wai annabi ya ci dambu? Ai ka gani annabi bai ci dambu ba, da aka cin dambu bid'a ne. Annabi ya ci miyan kuka, annabi ya ci kaza. Wannan shi ake kira me wato ciwa-ciwa kenan.
Na'am.
Can fa da aka ce menene ibada, ibada ita ce duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Kaga wancan babi ake na bauta, kamar aikin hajji.
Kamar umara, kamar zakka, kamar sallah, kamar addu'a da sauransu. Wannan su ake kira ibada. Annabi ya yi sallah da kafet? A'a. Annabi ya sha fanka? A'a. Kai me yasa kake shan fanka? Don Allah ka duba irin wannan ɓatan basira. Da mutum ya faɗi wannan magana, da ka kalle shi ka san ba ƙauye ne, ba ƙauye na addini, ko ba haka ba? To haka suke yi. Ku karanta littafin da ake ce ma Albida'atu wa atharuha sayyi fil umma, Albida'atu wa atharuha sayyi fil umma, wanda littafi ne yake magana akan ainihin biɗa. So da haka duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi na magana, ko min alƙauli wal amal, na magana da aiki, duk waɗannan abubuwa su in ka tattara su a dunkule su ake kira ibada. Jama'a, muna ganewa? Domin kada a bar mu ma cikin duhu, manzon mu Annabi Muhammad sai ya ce, to tunda an yi magana akan aiki ko, sai ce man amila amalan laisa alaihi amruna, duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu sa shi ba, fa huwa raddun, an mayar masa. In baka gane ba, man ahdasa fi amrina hadha, wanda ya kago wani abu cikin musuluncin nan ba mu sa shi ba, fa huwa raddun, an mayar masa. So don haka yan uwa, abin da ya kawo mu duniya shine bautar Allah. Annabawa gaba ɗaya in suka ɗauki mutane, wurin wa suke kai su? Wurin Allah. Yauwa, babu wani bus stop wai gidan shehu. A'a, da wasa da wasa aka kirkiro zuwa Kaulaha kabarin shehunnai. Idan an ce suna bautar shehunnai, su ce ƙarya ne. Ga bidiyo yana yawo, mutane sun taru a kabarin shehunsu suna cewa, "Shehu, fetur ya yi tsada a Najeriya, shehu sai ka shigo." Ai ko shehun ya zo haka zai saya. A kware kuwa. To me ya isa? Eh, to ai an cire subsidy. Shehun ya zo ya gani, ba haka zai siya ba? Yanzu don Allah, waɗanda suka je kabarin shehu suna cewa, "Shehu, fetur ya yi tsada, abinci ya yi wahala," don Allah wa suke neman taimako? Daga cikin ibadu akwai sallah, akwai addu'a, akwai isti'ana, akwai istighatha. Duk waɗannan abu nau'ukan ibada ba wanda ake mawa sai wa? Sai Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allah ta'ala ya ce iyyaka na'budu, ka ce kai kaɗai muke bauta ya Allah, wa iyyaka nasta'in, kuma wajenka kaɗai muke neman taimako. Ashe ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Ba a neman agajin kowa sai wa? Sai Allah. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jama'a, wannan fa shine tauhidin. Kada kai tuntuɓe ka ce Tijjani, kada ka ce Inyasi ko Ɗan Fodiyo, ba abin da za su yi maka. Suna kabarin su a kwance, ba abin da za su yi maka. Jama'a, muna gane wannan? Wannan magana ce ba a so. Malam Lawal Triumph, laifinsa fa ba fa wai ya taɓa mutuncin Annabi ba ne, a'a, Tijjani ya tasa gaba da Jawahirul Ma'ani. Matuƙar Malam Lawal Triumph bai daina karatun nan na Jawahirul Ma'ani ba da yake yi, to fa wannan ƙurar ba za ta lafa ba. Don haka muna kira ga Malam Lawal a ɗan aje littafin tukuna, su ɗan sarara su numfasa, sai a dawo da shi. Eh? In dai ba a aje wannan Jawahirul Ma'ani ba, wallahi wannan magana farawa akai. Eh, don haka wai ne abin da ke ban mamaki, ban san wani masallaci ba ko wani malamin ɗariƙa guda da yake karatun Jawahirul Ma'ani. Mu mun ba 'yan ɗariƙa dama su karanta Kitabun Tauhid, su karanta Aqidatu Tahawiyya, su karanta Aqidatu Tauhid, su karanta La ilaha illallah. Duk wani littafi na malamin sunna ku karanta idan kun isa ku karanta, ku fito duniya ku karanta, kuma ku yi naƙadi, muna sauraron ku. Amma mu ma ku bari mu karanta Jawahirul Ma'ani, ko ba haka ba?
To dole a karanta kuwa, dole sai an yi. Don haka ya jama'a, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Manzon mu Annabi Muhammad wata rana ya goye ɗan uwansa, ɗan baffansa Abdullahi ɗan Abbas, yana goye da shi akan jaki suna tafiya. Yaro ne ƙarami, ka san ba a wasa da tauhidi. Ya ce ya gulam, kalmar gulam ba yaro ba, inni wa'allimuka kalimatin ihfazillah ya fazuka ihfazillah tajidu tijahaka. Har ya ce wa idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo ka roƙi wa? Ka roƙi Allah. In za ka yi roƙo ka roƙi wa? Ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon wa? Taimakon Allah. Wannan ita ce rigimar Dr. Idris da duk wani wanda ka gani yana yi. Shi gwamnan Bauchi dodorido aka mai, aka haɗa shi faɗa da malamin tauhidi, aka kauce aka bashi da rigima. Amma rigimar ba tashi bace, shiga ya cikin dagar a mai haɗa ɗan siyasa da addini, shi da yake bautar demokaradiyya. Ai bai da ba ruwan shi da addini, ko ba haka ba? Yawwa, haka suka faɗa a littafinsu.
Haka yake.
Jewish conspiracy. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Ba su da alaƙa. Idan ka karanta littafin da ake ce Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya na Fatahiyya Khan, ka je ka karanta chapter 14, ya ce Our Organizational Diseases. Ya yi magana akan shura. A ciki yake cewa democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. Kaga asalin shirka kenan. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Haka suka faɗa. But in Islam the people are governed.
Lahu al-khalqu wal amru.
To Allah ma ya rufe maganar ma. Halitta da tafiyar da halitta na Allah ne.
Tabarakallahu rabbul alamin.
Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Don haka suka ce, but the people in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace whatever the condition may be.
Allahu akbar.
Ba wanda ya isa yawa Qur'ani gyaran fuska, ba wanda ya isa ya canja shari'a. In za mu gyara, mu gyara. In ba za mu gyara ba, mu ci gaba da ɗanɗana wahala.
Na'am.
Amma shari'a ba ta canjawa. Likullin ja'alna minkum shir'atan.
Ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
To ka ji karatun yadda yake. Shara'a lakum min ad-dini.
Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa.
Sai aka ce musu me?
Aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Wa yahdi ilayhi man yunib.
Duk wanda ya kalli waɗannan ayoyi guda biyu, Allah ya gaya mana cewa ya gama yin tsari. Shi yasa aka ce the people, but in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace whatever the condition may be.
Allah.
We are the ones to change, not the system.
Allahu Akbar.
To kaje da suka faɗa. Jama'a, muna gane wannan. Shi yasa akwai bambanci tsakanin musulunci, demokradiyya da dictatorship. Islam ba dictatorship ba ne. Islam ba democracy ba ne.
Na'am.
Shi democracy ya ba mutum dama ya naɗa kanshi mukamin Allah, ya zama Allah, Ya yi doka, ya yi yadda ya ga dama.
Ya ba da doka ba. Da majalisar dokoki.
Yawwa, majalisa haɗari, ko ba haka ba? To kaji, Ka kuskura a yi dokar da ta ci karo da ta Allah ka sa hannu ka shiga uku. Wallahi, ka je karanta littafin da suka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam.
لا إله إلا أنا فاعبدون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aiko wani manzo ba ko ɗaya kafin zuwan Annabi Muhammad illa nuhi ilaihi, sai mun mai wahayi annahu la ilaha illa ana fa'budu.
Sallallahu alaihi wa annahu la
Babu abin bauta bisa cancanta sai ni Allah, don haka ku bauta mani. Allah ta'ala baya wato sake ko sassauci akan haƙƙinsa.
Allahu akbar.
Shi yasa ya ce ana agna shuraka'i mina shirki. Allah ya ce na ɗaukaka, na yi sama, na fi ƙarfin a haɗa ni da wani. Faman amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, amila amalan, kowane irin aiki ne, wa ashraka fihi ma'i gairi, ya shigo da wani na a cikin aikin, ya roƙe ni ya roƙi Tijjani, ya roƙe ni ya roƙi Inyasi, Allah ya ce taraktuhu wa shirkuhu, sai in bashi da shirkarsa, ma haɗu a filin alkiyama a gane waye Allah. Zan ƙyale shi. Duk wanda ya min wani aiki na ibada ko na neman taimako ko na neman agaji, yana nawa yana na wani, taraktuhu wa shirkuhu, zan bashi da me? Da shirkarsa. Ka kiyaye Allah. Shi yasa Allah ya ce fattaqun ya ibadi fattaqun, ya ku bayi ku kiyaye ni. Idan ka ji Allah yana a kiyaye shi, tabbas Allah yana nufin a kiyaye shi.
Allahu akbar.
Don haka kowa yi taka tsantsan ya je wa Allah cewa wajen Allah ya zo, kuma Allah ta'ala yake bauta. Kai tambayi wanda suka zo kafin ka ya kai Annabi Muhammad.
واسأل من أرسلنا قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Sai ya ce Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad was'al, ka tambayi waɗanda muka aiko kafin ka cikin manzanninmu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da sauran manzanni.
Sallallahu alaihi
A ja'alna min dunin rahmani alihatan yu'badun. A duniyan nan mun taɓa sanya wani abin bauta wanda ba Allah ba? Law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Sai ya ce lokan yawwa.
سبحان الله عما يصفون.
Allah ta'ala ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, ko yawwa, la fasadata.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Haka yake.
فسبحان الله عما يصفون.
Don haka wannan duniya Allah ɗaya ne za a bauta mawa, idan Allah biyu ne abin bai yi.
Lafasadata.
Eh? Yadda za ka gane karatun nan kusa, ko kai ne a ce matarka kai da wani kuke da ita, yau yana duti gobe kana duti, lamari ya ɓaci. Eh? Yaya? Yau kai ke da kwana gobe shi ke da kwana. Wato Allah hakimu ne.
Allahu akbar.
Da Allah ya haɗa maza kishi, maza huɗu mace ɗaya, da an ga gawawwaki. Eh? To amma da yake Allah hakimu ne, Allah ya san ba mu iyawa. La yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
To Allah ya san ba za mu iya kishi ma bai dora mana ba. A ba mu iyawa. Yawwa. Yawwa, ka ji karatu. Allah ya san ba mu iyawa. Amma da yake mata iyayenmu Allah ya san suna da haƙuri.
Na'am.
Eh, sai ya ɗora musu. Ko ba haka ba? Eh, Allah ya san za su iya ni. Kuma suna ƙoƙari. In zafi ya zafi ku riƙa sarara musu. Eh, suna ƙoƙari. Sai ka ɗauka inda kai ne ku biyu ne akwai matsala. Ana ganewa? Allah baya karɓar kishiya. Duk abin da za ka yi wa Allah kar ka haɗa Allah da wani. Allah shi ne Allah kuma shi kaɗai ne Allah.
Allahu akbar.
Eh, Wata rana wata tana waƙe cikin bayi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin waƙen nan tana ta yaban annabi. Ta ce wa fina nabiyyun ya alamu ma fil gadi, a cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Nan take annabi ya taka mata birki. Tauhidi ba a ba da bashi. Ya ce da i hadhihi, cire wannan kalmar da wuri, wa quli billazi kunti taqulina, abin da kike faɗi kya iya ci gaba da faɗa, amma cewa kuna tare da annabin da ya san abin da zai faru gobe, cire wannan.
Allahu akbar.
Domin inna Allah indahu ilmu sa'ati.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Sai ya ce
وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Wannan abubuwa ba wanda ya san su sai Allah. Abubuwa guda biyar babu wanda ya san su sai wa? Sai Allah shi kadai.
مفتاح الغيب خمسة.
To kaji, Allah ta'ala muke roƙo ya tabbatar da mu akan tauhidi.
آمين.
Manzon mu annabi Muhammad ya ce ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah.
صلى الله عليه وسلم.
Duk na fi ku cancanta, ni ne na annabi Isa. In ji annabi Muhammad.
صلى الله.
Ya ce ni ne na kusa, na fi kowa kusa da annabi Isa. Wal anbiya wa ikhwatun li allatin, annabawa kamar yan uba suke. Ana ganewa? Duk wanda ka ji yana cewa yan uba yana fassara shi da mummunan kalma, ko dai jahili ne ko mai son zuciya ne. Amma duk wanda aka ce ubanku ɗaya, ma'ana yana iya gadon ka tatas, kai ma kana iya gadon shi tatas, asibinka ne, kai ma asibin shi ne.
Na'am.
Uba ɗaya ba wasa ba, amma uwa ɗaya ba wata magana ba ce mai ƙarfi. Yawwa, ta yiwu a ce uwa ɗaya, yaro ɗaya baban shi ba nufe, ɗaya kuma baban shi zuru, ɗaya baban shi abin nan badakkare, ɗaya baban shi ba gobiri.
Na'am.
Yawwa, ba gobiri fa na ce, ba mutum ba. Yawwa, ai an gane karatun. Mace ɗaya ce ta auri badakkare, nan ta aje mai ɗa. Ta auri ba gobiri, shi ma ta aje mashi nashi.
Na'am.
Ana ganewa? To haka dai uwarsu ɗaya, amma yaransu ma daban-daban, garinsu daban-daban. Amma idan uba ɗaya, kowa wannan gidan yake karewa. Da haka kar ka ga sarakuna suna faɗa 'yan gida ɗaya, kakansu ɗaya, ka je ka shiga faɗan. Kai kuma awa na 'yan mata suka ce ɗan wake a hotel, ba ruwanka da faɗansu. 'Ya'yan mutum guda ne, in sun ga dama su gina gidansu, in sun ga dama su rusa gidansu, dukkansu kowa yana takama da wannan kakan. Don haka annabawa kamar 'ya'yan uba ne. Sai ya ce me? Sai ya ce ummahatuhum shatta, uwayensu daban-daban, wa dinuhum wahid, addinin su me? Guda ɗaya. Inda suke koma suke tikewa. Me ake nufi a nan? Shari'ar annabawa daban-daban ce, tauhidin su ɗaya ne, aƙidar ɗaya ce, shari'a kowa da tashi. Ana ganewa? Yau da ka zo kana magana a zo a yi shari'ar musulunci, wa zai fara kalubalantar ka? Kirista. Me yasa? We no want shari'a. Ba haka suke cewa ba? Ga ya can a littafinsu, ka je ka karanta Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31.
Na'am.
Cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Yanke hannu gashi a Bible, farko farko, Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31, ka je ka duba. Duka wannan manya-manyan ukuba ga su a ciki. Idan ka ƙura mutum a lungu, wasu ya ce maka that one na proverb. Haba malam, kai ka san na san ƙarya kake.
In the Holy Book.
Kai ka san na san ƙarya kake. Bai yiwa mu yi firamare ɗaya, mu yi sakandare ɗaya, kai ba bature ba, ni ba bature ba, kuma a yi magana ga ta na gane, ka ce ban gane ba, kai ma baka gane ba. Ko ba haka ba? Mun yi firamare ɗaya da kai, mun yi sakandare ɗaya da kai, mun je jami'a ɗaya da kai. Kai, kalli ido na ka gani, ɗan gari nake. Ko ba haka ba? Idan ya rena ka sai ce maka proverb ne. Ba proverb ba ne, magana ce ƙarara haka take.
Ana ganewa? Duk abin da matanmu suke, ka fitar da matarka da niƙabi, o juju, suna zagi, suna maganganu.
Kashe Bible.
Bayan gashi a cikin Corinthians, Second Corinthians, cewa does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him, but if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering?
To cover it.
Gashi, to cover it. Dangane da mace ma gaba ɗayanta aka ce let her be covered, let her be covered. Kai matasa, ku tashi ku yada musulunci lungu-lungu, sako-sako, kuna kan gaskiya. Ku yi kira zuwa ga tauhidi. Annabi Isa ba Allah ba ne. Ku tashi ku gaya wa Kirista Annabi Isa ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Bible ya tabbatar. Wai suka ce Jesus was 4 years according to the Christian Bible. Wai Jesus was 4 years. Yanzu wanda aka sanar da aka haife shi aka rubuta kwanan watan sa, kaga wani ya girma kenan. Jesus was 4 years, haka yake rubuce. To don Allah, wannan shine Allah wanda shi Allah huwal awwalu wal akhiru.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
To kaji Allah kenan.
وهو بكل شيء عليم.
Wani wuri ma suka ce wai Jesus was sleeping. Jesus was sleeping. Bi ma'ana a wurin su wai Allah yana bacci. Mu ko Allah ya ce Allahu
الله لا إله إلا هو.
Sai aka ce
الحي القيوم.
Mu je gaba kaɗan.
لا تأخذه سنة
Wala nau. Mu Allah da muke bauta mawa la ta'khudhuhu sinatun, gangadi ma bai kama shi bare bacci.
Allahu akbar.
Mu shine Allah mu ai. Jama'a muna ganewa? Hatta manzon mu Annabi Muhammad yana bacci.
Na'am.
Tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Idanun na bacci amma zuciyar ba ta bacci. Amma dai ai yana me? Yana bacci.
Sallallahu alaihi.
Saboda shi annabi ai mutum ne. Wani ya ce wai amma ba kamar kowa ba. To dama annabi ne zaka ce kamar kowa? A ba kamar kowa ba ne. Wannan kar ma kar ka ɗauko wannan gardama dan ba ta da fili. Annabi mutum ne ba kamar kowa ba, amma dai mutum ɗin ne.
Mutum ne.
Yana ci, yana sha, kuma yana bacci, yana yin abubuwan da ɗan adam yake yi domin ɗan adam ne.
Allahu akbar.
Cire annabi daga ɗan adam, in ka ce annabi ba mutum ba ne, kamar yadda katte ke yawo, annabi ba mutum ba ne, annabi. To idan ba mutum ba ne, yanzu gama ihun idan ƙwayar ta sake ka zo mai magana. Ko ba haka ba?
To mene?
Annabi aljani ne, da mutum da aljani waye gaba?
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Ai kaga an gama.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
An rufe karatu. Walaqad karramna bani adam wa faddalnahum kuma.
Alaka.
Magana ba ta kare ba. Don haka manzon mu Annabi Muhammad mutum ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kuma batun ba kamar kowa ba, wannan karmuja dama ba kamar kowa ba ne.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Shi fa tauhidi jama'a, wallahi babu abin da zai sa mu zauna lafiya sai tauhidi. Duk yadda za a yi a raba mu da tauhidi, wallahi gara mutuwa da raba mu da tauhidi. Raba ka da tauhidi yana nufin raba ka da aljanna.
Na'am.
Raba ka da tauhidi yana nufin raba ka da huwiyarka, identity ɗinka na cewa kai bawa ne. Tsayawarka a bawa shine sauƙinka. Domin idan ka ƙetara muƙamin Allah baka iyawa.
Baka iyawa.
Fir'auna ne ya taɓa gwadawa ya ce ana rabbukumul a'ala.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
To ka gani.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Shi ya taɓa cewa shi ubangiji ne, da ya juya Ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Ya musulunta. Fir'auna ya ji wuta, ya dawo kan tauhidi. Ya ji wuta, ya ji duka, ya dawo kan tauhidi. To kaji, wallahi duk wanda ya gwada da mukamin Allah sai ya kunyata, ba inda za a sai ya kunyata.
Tabbas.
Ana ganewa? Yawwa, nan da nan zai kunyata. To kaji, babu wani mutumin da zai zauna a duniyan nan face sai mutuwa ta bi ta kan shi.
Tabbas.
Komin girman mulkinsa, komin matsayin karatunsa, kowaye.
كل نفس ذائقة الموت.
Daga ƙarshe.
ثم إلينا ترجعون.
Don haka na wancan bawan Allah muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara karkato da shi zuwa ga tauhidi.
Amin.
Akwai wani bawan Allah da nake gani mawaƙi ne, sha'iri, wani Malam Usman Mai Dubun Isa.
Na'am.
To wannan Mai Dubun Isa ai kaga yanzu sun fara cinno mai wuta, ko ba haka ba? Yawwa, saboda dai ya ce Allah bai zama bawa ba, kuma bawa bai zama Allah ba. To kaga wannan magana ba sa so. Kuma ya ce gaba ɗaya babu duk a rabu da wata ƙungiya a dawo a yi sunna annabi. To wannan maganganun da yake faɗa ba sa so. Mu dama abin da muke kira kenan, ba dole sai ka shiga ƙungiyarmu ba, a'a, mu dai haɗu da kai a tauhidi. Ba shi kenan ba, ba sai ka shiga ƙungiyar ba, mu haɗu a tauhidi, maganar ta ƙare. A ba Allah haƙƙinsa, a ba manzan Allah haƙƙinsa. Shi Allah wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne baya da abokin tarayya a wurin bauta. Shi ko manzon mu annabi Muhammad, shi ma shi kaɗai ne bai da abokin tarayya wajen biyayya.
Na'am.
Eh, ba abin annabi kuma abi wani. Shi yasa ɗaya daga cikin 'ya'yan khulafa'ur rashidun, Abdullahi dan Umar, yana gaya musu yadda annabi ya addini. Wani ya ce to ai kuma babanka Umar da babanka Abubakar ba haka suka koya mana ba. Ya ce aqulu qala Rasulullahi wa taqulu qala Abubakar wa Umar. Yana ce maka annabi ya ce, kana cewa Abubakar da Umar. Ka dai san ai ba wanda ya kai shi sanin darajar ubansa ko? Amma ƙoƙari yake taimaki ubansa ya kauce da shi daga inda ya fi ƙarfinsa, muƙamun nubuwa, muƙamu na risala, ya cire shi a wannan muƙamu ɗin, ya bashi abin da Allah ya bashi khalifa, ya bashi abin da Allah ya bashi amirul mu'minina.
Allahu akbar.
Shi yasa wanda ya san Allah ya huta.
Tabbas.
Duka annabawa da'awarsu tauhidi ne. Mu je wajen annabi Nuhu, ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa Ibrahimu iz qala liqaumihi.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Mu je wajen annabi Salihu.
خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa laqad arsalna ila samuda akahum salihan.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا.
Me ya faɗa masu?
أن اعبدوا الله فإما لكم من إله غيره.
Mu je wajen annabi Shaibu. Wa ila Madayana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Sai ya ce
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wannan lissafin da ake da muna da lokaci duk za a kawo ayoyi, duk wani annabin Allah in ya ɗauke ka wurin Allah yake kai ka. Ana ganewa? Yawwa, shehu ne yake kai ka wurinsa.
Na'am.
Saboda ɓarayi ne na imani, ‘yan cuwa-cuwa ne.
Ma kana li basharin.
Eh.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة.
Sannan ya ce
ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Bai taɓa yiwuwa ba.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب.
Wa bima
وبما كنتم تدرسون.
An gama karatu. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba
أن يؤتيه الله الكتاب
Allah ya ba shi littafi da annabtaka, kuma sun mai kula linnasi kunu ibadan li, ya ce mutane ku dawo ku bauta mun.
والنبوة
Durƙuso fa Mu'azu ɗan Jabal yawa manzan Allah, annabi ya hana shi.
Na'am.
Eh, ina mutumin da ya zo yana huɗu ba ya ce adi'ullah wa adi'ur rasula wa man yuti Allah wa rasulahu, sai ya ce wa man ya'sihi ma.
Na'am.
Annabi ya dakatar da shi, ce bi isal khatibu anta, ce tir da kai a matsayin mai huɗu ba. Wannan kai da huɗu ba ka tir da kai, zauna baka iya huɗu ba. Ba a cewa mai ya da Allah da annabi ba su bi tare suke ba, a'a, Allah daban annabi daban. Shi Allah Allah ne, annabi bawa ne, bawa kuma na Allah. Ko ba haka ba? Wai ana tsoron a ce annabi bawan Allah ne. A'a, bayan Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد
Masjidil Aqsa. Wannan aya ta tabbatar da manzon mu annabi Muhammad bawa ne nawa? Na Allah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب
Walam yaj'al lahu iwaja.
يجعل له عوجا.
Dan haka mu aqidar mu ta ahlus sunna wal jama'a, manzon mu annabi Muhammad bawan Allah ne. Bawa ne nawa? Na Allah.
Abdullah.
Eh, wai ba za a ce haka ba. To ya za a ce? Faɗi yadda za a ce. Kai kuma awa. Mutanen nan ku daina jin tsoronsu. Wajen wa? Bawa ne na Allah. Wa a'rid.
وأعرض عن المشركين.
Inna kafainaka almustahzi'ina.
المستهزئين.
Barakallahu fi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Faɗi abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga mushrikai.
Inna kafainaka almustahzi'in.
Duk wanda ya taso Allah zai maka maganinsa.
Tabbas.
Su fa abin da suka so yan bid'a zuwa yanzu an kama Malam Lawal an garkame.
La yajuz.
Abin da suka so kenan.
Zai yi ba.
Ba su san cewa ta takurzan ma ai ba a fara ba. Sai an fara barin hujja tukun. Sai an fara zubo da hujja. Wani da kanshi zai ce yau ina da uzuri ba zan samu zuwa zaman ba. Wuta. Bari dai a ji wuta. Eh, ai bari ba ta magani inda raba a sha wuya. Ƙololuwa abin da za ka ce kuskure ne.
Na'am.
Idan an bijiro da sunan annabi, a bijiro da sunan dabba ko wani haka, wannan kuskure ne. Kuma mu ahlus sunna mun yadda muna kuskure a ƙarƙashin kullukum khata'un. Jama'a muna ganewa? Kuskure bai nuna to ɗan adam ai yana da sabaqul lisan. Akwai yani zarcewa na harshe. Shikenan idan mutum ya zarcewa na harshe ya kafurta? Shikenan ya aibata annabi? Bayan dare da rana tun yana matashinsa bai da aiki sai kare annabi, sai ba addinin annabi kariya. Wai abin da suke so a tada hayaniya a daina karatun Jawahirul Ma'ani. Idan aka hana a Kano, Malam Lawal Triumph ya dawo Abuja ya yi. Abuja garin kowa. Eh, ka zo kai zaman ka a ɗaki a rasa ma daga ina kake yin shi. Ko ba haka ba? Kuma ya fito midiya A faɗi sharrin Tijjani da sharrin Inyasi.
Duniya ta gani.
Kawai in za a daina a daina. Don haka lokaci ya yi, matasa ku fito ku karantar da mutane tauhidi kawai. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce an umarce ni in taya kan mutane hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Kaga magana tauhidi yake. Shi tauhidi huwa al-asasu alladhi qamat alaihi da'watul anbiya. Shine foundation, shine asasi, shine ginshikin da da'awar annabawan take a kansa. Idan aka taɓa tauhidi an rushe. Dama tauhidin ai shine bambancin, kuma shi ake yaƙa. Wa huwa jawharatu risalatil islam, shine asalin kwalliyar na saƙon musulunci. Musulunci kwalliyarsa shine tauhidi.
Jama'a muna ganewa? Shine tauhidi. Shi yasa sai a bar mutane a hana su karatun tauhidi, a ba su wuridi.
Na'am.
Eh, wuridi haka ake musu. Wato a ba shi wuridi ya yi ta yi. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Tauhidi ya kasu gida uku: akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai al'asma wa sifat. Na kawo wannan ne don dama an san da su, karatu ne na ibtida'iyya, ba buƙatar sai mun yi.
Na'am.
Wanda in aka ce tauhidin rububiyya, shi ana so ne ka yadda Allah shine mahalicci, shi ke tafiyarwa, shine almudabbiru lil kaun. Wannan duniyan Allah shi yake tafiyar da ita. Ana ganewa? Ka san yanzu 'yan ɗariƙa, akwai wani ɗan ɗariƙa, kamar ina ga ko ɗan Jos ne, cikin da 'yan malaman ɗariƙa, kwanan nan ya fito ya ce wai ya gano wasu ayoyi da aka ce Allah cikin ƙur'ani annabi ake nufi.
Na'am.
Ba ku ji shi ba? Wai ayoyi ne guda biyu ya gano, duk ba wanda ya gano sai shi. Don haka waɗannan ayoyin da suka kira Allah annabi suke nufi, shine Allah. Kaga dai an zo wurin sai an allantar da wa.
Annabi Muhammad.
Haka ya faɗa, kuma ba wanda ya ce a gayyato shi, ba wanda ya ɗaga kwali ya zanga-zanga. Kaga dai nan akwai yi wa annabi ƙarya. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, fal ya tabawwa maq'adahu minan nar. Ranar lahira ne wurin zaman sa a cikin wuta. Duk wata daraja da kake so ka ba annabi, ba a ɗaga daraja annabi ta hanyar ƙarya. Ka faɗi gaskiyan abin da ya faɗa, ka faɗi gaskiyan abin da Allah ya faɗa. Wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Babu wata aya, babu wata magana da ta kai wannan ayar wajen ɗaga darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wani wanda ya san darajar annabi bai kai Allah ba. Ana ganewa? Shi yasa Allah ya gaya mai haka.
يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Shin wanda ya halitta bai san halitta ba?
Ya fi sani.
To don haka dole tauhidin rububiyya yana nuna baka san Allah shine al-khaliqu, shine mahalicci. Ana ganewa? Shine mahalicci. Duk wanda ka sani ba Allah ba, ka faɗa mana wanda ka sani guda ɗaya wanda ya taɓa yin halitta.
Babu.
Allah ya ce afaman ya khuluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Kaga tauhidin rububiyyan kenan ai. Shin wanda yake halitta yana daidai da wanda baya halitta? Yau ku duba ku gani technologyn India, technologyn America, na China, na Japan, na ko'ina, duk wanda ubansa ya mutu sai dai ya haƙura ya birne shi ko ya ƙona shi.
Zai dawo da shi.
Har yau ba wanda ubansa ya taɓa mutuwa ya dawo da shi. Ana ganewa? Domin Allah bai yarda a yi hakan ba. Eh, sai dai a ce maka sorry, we lost him. A buga turanci, ya tafi kuma ya tafi kenan. A to tunda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
ميت وإنهم ميتون.
Allah ta'ala ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, lallai kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum.
يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
To ka ji dalilin mutuwa, domin Allah ya tara mu a filin alkiyama a yi husuma, ka cinawa na cina ka, ka taba ni na taba ka, Allah ya warware.
Allahu akbar.
Ka ji dalili tunda an cewa annabi innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, waye ba zai mutu ba? Waye isa? Fi lokacin mu a duniya mu ne super power.
Na'am.
A lokacin ba abin da musulmi ba su da shi. Yana kwance bai da lafiya, aka nemo likitoci daban-daban, likitan ƙwaƙwalwa, likitan kai, likitan kunne, likitan kaza, likitan kaza, suka taru.
Ya ce duka su yi haƙuri, bai da buƙata. Aka ce ranka shi daɗe, duka an zo duba ka ne, gatan ka ne, kai ne sarkin musulmi. Ya ce to ku saurara in ba ku karatu. Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata ma lit tabibi yamutu bid-da'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada matal mudawa wal mudawi wallazi jalaba ad-dawa aw ba'ahu wa man ishtara'a. Yace inna tabiba, likita da likitancin shi da maganin shi, la yastati'u difa'a mautin qadata, baya iya tunkuɗa mutuwar da ta riga ta zo. In ko haka ne, mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra'a mithlahu fi ma mada. Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da shi ma ya taɓa yin maganin sa? Yayi maganin kansa, kansa ta kashe kiyama. Yayi maganin malaria, malaria ta kashe shi. Yace bari in gaya muku, matal mudawa wal mudawi, mai magani da wanda ake maganin duk sun mutu. Wallazi jalabar dawa, wanda ya importin maganin, au ba a ko ya siyar, wa man ishtara, babu wanda ba taba ganin ya mutu ba. Mai kemis ya mutu, mai famasi ya mutu, mai siyan magani ya mutu, kai kowa sai ya koma ga Allah. Ba shikenan mun huta ba? Kawai ka koma wa Allah da kyakkyawan mai zuciya. Illa man atallaha bi qalbin
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ka ji guzurin lahira kenan. Illa man atallaha bi qalbin salim. To lalle na ga an nuna man wata takarda wanda wallahi muqaddima nake, karatun yana gaba. Jama'a an lura, saboda ni yanzu so nake in karkata karatun tauhidi, mu kakkaɓa littafan tauhidi, mu dawo cikin daga. Yanzu aka fara dagar. Yawa, idan wancan ya buga, wancan ya buga, sai a rasa wa za a nema, sai a daina gwamnati, a dawo neman mu zama. Kullum a yi zama, gobe mu je mu sake faɗi. Tun da kaga an yi dagan nan da Sheikh Ja'far Mahmud Adam, an kai shi fadar sarkin Kano, dagan nan bata kawo ƙarshe ba. Yau ga almajirin Sheikh Ja'far yana cikin wannan daga, kai ka san dagar ba ta karewa. Tun da kaga an kai Sheikh Muhammad Awwal Albanin Zaria, an kai shi fada, an buga daga akan tauhidi, dagan nan ba za ta kare ba har alkiyama ta tsaya. Kai tun kafin nan ake daga da babanmu Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansa. Ba mu shigo dagan nan ba don mu fita. Ana ganewa? Ba mu shigo dagar don mu fita ba. Mu so muke a ci gaba da yi. To kaji, a buga a buga, a yi a yi, sai gari ya waye. Muna nan kyar. Tauhidi, sunna, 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 tauhidi, tauhidi, tauhidi. Kuma muna na akan wannan. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Don haka yan uwa mu sani tauhidin rububiyya shine ka yadda Allah shine mahalicci wanda ya tsara komi, mai tafiyar da abubuwa yanda yake so su tafi. Idan Allah ya ce a yi ruwa, sai dai ka rufe shagon ka kai ka fita, amma ba mai canjawa Allah ya ce a'a, ba ruwan nake so a yi ba, bai isa ba.
Allahu akbar.
Ana ganewa ai, saboda shine almudabbir, shine almusrif, shi yake sarrafa komi. Allah nashi ne, shi yake tauhidin rububiyya kenan. Ka shirya da safe za ku yi taro, kawai sai ka ji ruwa ya sako, sai a ce yanzu a yi postponing, a buga turanci ba wani abu ne postponing.
An daga.
Allah ya daga taron, kuma shi kenan dole a ɗagu, domin shi ne almudabbiru, mai tsarawa, domin duniyar tashi ce, yadda ya ga dama haka yake yi. To kaji, Allah shi yake azurta mu, ya kawo ruwa mu samu abinci mu ci mu sha.
قل من يرزقكم من السماء والأرض.
Ka ce wa yake azurta ku daga sama har ƙasa?
أمن يملك السمع والأبصار.
Wane ne ya mallaki ji da gani? Na wane ne?
ومن يخرج الحي من الميت.
Wa yake fitar da rayayye mai tauhidi daga matacce ɗan bid'a mushriki?
ويخرج الميت من الحي.
Wa yake fitar da matacce ko daga rayayye?
ومن يدبر الأمر.
Wa yake tsara duk abin da za a yi yadda yake so haka za a yi?
فسيقولون الله.
To ko mushrikan Makka cewa suka yi Allah ne.
أفلا تتقون.
Ashe ba kwa ji tsoron Allah ba?
فذلكم الله ربكم الحق.
Ka san akwai abin nan tauhidul uluhiyya, tauhidin bauta, gidan tiriri kenan.
Na'am.
Sai kuma tauhidul asma wa sifat. Ana ganewa ko? Sunan da yake na Allah ka jingina wa Allah, wanda ba na Allah ba ka kankare wa Allah.
Na'am.
Eh, ba tare da kayi ta'atili ba, ba tare da kayi tashbihi ko tamthili ba, saboda laysa kamithlihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
To akwai alkhalal fi fahmi tauhid fil asr al hadith.
Na'am.
Wai a wannan zamanin me yasa ake samun matsaloli a kasa fahimtar tauhidi? To dalilan ne za a faɗa. Tunda na ga liman ya tsaya, to ka daidaita da liman ya baka sallah. In ka saba wa liman ya maka sallah, sai ka zaɓi ɗaya.
Na'am.
Don haka liman bin shi ake a hankali. Ana ganewa ko? Eh, Allah ya sa liman ya mana sallah muna cikin imani. Eh, kar ka ji tsoro.
Na'am.
Daraja ce ma Allah ya sa a yi maka sallar, daraja ce. Ka gode wa Allah. Duk da kaga an tsayu kanka an ce Allahu akbar, to lalle ka mutu musulmi, ka yi kyakkyawan cikawa. Ana ganewa? Yawwa, wani sai dai a raka shi da keken keken, kaga an samu matsala. Allah ya taimake mu. To insha Allah jama'a, tunda na ga liman ya miƙe, wannan karatun ba zai iya karantuwa ba, kila sai wani jikon idan Allah ya haɗa mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Bayanu linnas wal jinna ajma'in. A ranar Litinin za a yi wani tururuwa domin a je sauraron malam da malam Khalifa su karasa wannan karatu a can. To da haka sai daga in an karasa karatu a nan, wani zai ce tun da an gama ba sai na je ba.
Na'am.
Ya ce to a nan za a yanke shi. Wayan ya yi ko bai ba? Ku dan yi mun kafara shi na. Malam ya yi wani magana. Wani zai ce shari'a kai musu, da Allah saurari wannan.
Su ne Allah ya shafe musu.
Allah ya shafe musu
Wanda ke da mukamu ko ya sallah ko kai sallah, wani ya kai wani mukami, wani mukami ake hawa kwana 40 ba a sallah shi.
Allah ya saka bahushi.
Duk wanda ya mukamu ya 40 da sallah asuba, azhar da asar, magariba.
Da Allah, ƙarya aka yi musu ko daga bakin su muka ji? Idan muka ce ba sa sallah, laifin waye? Su suka faɗa ko mu muka faɗa? Manya-manyan shekunan su ne fa suke cewa wani littafi da ake ce mashi Amadalatu. Da Allah, idan muka faɗa daga wurin mu ne ko daga wurin su? Da Allah ku zo na abu ku taya mu ji. Dan in muka faɗa sai su ce mu muka faɗa. Ga wata ƴar su.
Na daɗe ina gaya muku cewa Maulana Shehu Ibrahim Nyass, wallahi Allah bai mutu ba. Wallahi Allah bai mutu ba. Wallahi bai mutu ba. Ko a jiya da daddare sai da na ƙara tabbatarwa da cewa bai mutu ba saboda Maulana Shehu Ibrahim na gan shi a cikin gidana.
Gata nan, gata nan.
Da Allah, a'a, in muka yi sharri sai a ce mun yi ne.
A batta haka. Karatun ya fita.
Kuna ku ji wani, kuna son ku ji na uku? Ba a saburi. Wannan na kunna saboda mu da inda za a kai mu sai mu kunna mu ce a ko muka ji kuna bana. Rigima ta kare ko ba ta kare ba?
Ai ni da ka kira ni sai na riga ka isa inda ka kai ni, domin waya na cike take da abubuwan ban mamaki. Wani abu in na faɗa kai za ka ɗan zo kunne za ka ce dan Allah a bar zancen mu za mu sasanta.
Yawwa.
Ya so ni ke ka kai wani wuri, ni kuma sai in je da ɗar waya na, in dai ina da caji ban da matsala, in ko ban da shi dan alfawa ba. Ce to ni ma ga yadda na ji kuna faɗa. To ni ban san me ya kai shi wurin yarinyar nan ba, amma an ce wala ta dasa su. Eh, ya je wurin ta da daddare. Kai, zai zuwa wurin kanti. Eh, amma malam, Allah ka shiryar da mu. To amma ba mu muka faɗa ba, su ma jin su kai suna faɗa, kuma muke taya su yaɗawa domin ku gane shehun bai mutu ba. Eh, ai haka suka faɗa. Allah ka shiryar da mu. A cikin karatun malam ya ce samari ku tashi ku yi ne. Allah ya saka Malam Umar da alkhairi. Malam Umar ya tura har Kano, ya tura Malam Garzali. An siyo wasu littattafai na Malam Umar dubu kusan 57, kuma duk littafin na 'yan ɗariƙa ne. Da muka ga littafin sai na ce ni kuma waɗannan littafin na 'yan ɗariƙan shi za mu rinka karantarwa duk ran Juma'a. Domin in za ka yi magana akan aƙidar mutane to ka san me? Ka san karatu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ne. Da haka ɗaliban ilimi ku samu Malam Umar zai ba ku sunan littattafan da kowa ya nemo zuwa ran Juma'a. Daga cikinsu akwai kitab Ruhul Adab ko akwai Jawahirul Rasail. Muka ce a aje Jawahirul Ma'ani su malam susi mana a sama. Da haka ‘yan uwa, abu na biyu, muna godiya na musamman ga shugaban ƙungiya domin ya kafa wasu kwamiti za su fara aiki. Kwamitin za su shirya samina, domin akwai kwamiti na shirya samina. Za a ɗebo ɗalibai zarata da suke shirye su karanci Bible kamar yadda malam yake fantsamo abin kuma ake kashe bakin cuwa-cuwa. Za mu ɗebo zarata waɗanda sun san Bible su zo su yi samina don su koyar da ɗalibai saboda a shiga a tinkari Allah. Sannan za mu shirya samina, har mun fara magana da su mai shago Zaria. Za a shirya samina akan abin da ya shafi ɗariƙu da aƙidojinsu, saboda ka san aƙidarsu, saboda in kai magana ma ka san inda ka ga maganan ka je ka yi ta. Ana fahimta? Za a shirya samina, ku zauna cikin shiri. Abu na ƙarshe da muke rufewa, muna rufewa da godiya ga shi Alaramma Tukur da Kada. Na kira shi ya ce mun yana garin Kogi, can cikin wani gari, wani ƙauye, ana ta da'awa. Ni ban ma san ya ga sanarwar ba, ya bar garin Kogi saboda wannan karatu, ko ni bai gaya ma ba. Sai kawai muka gan shi a kan mimbari yana kawo ayoyi. Wannan ya nuna irin ƙaunar da yake ma wannan gari da wannan masallaci mai albarka. Muna godiya ta musamman ga babban malaminmu, shehin musulunci, kuma yayana, domin a Kaduna ga gidanmu ga gidansu. Duk wani hayaniya da ake yi da sunan rigima na addini ina saurara a wurin su nake dan koya. Muna godiya ta musamman, Allah ya saka malam da alkhairi. Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Allah mai da shi gida lafiya. To ya tada kura kuma baka san ina yayi ba, domin yana da gida a Kaduna Road, yana da gida a cikin Abuja. To baka san ina zaka tara ba. In ka tara nan ka ji can yayi. Domin shi matan shi guda huɗu ba irin ka ba ne. A haba malam, biyu na can biyu na nan. Eh. A shi wa bayani ya liman yana yi ba a mai sharhi. Wasu suna so su kawo rigima a baya. To za mu kira shugaban ƙungiya domin shugaban ƙungiya da kowa godiya da fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gida lafiya. Sannan sai a kira sallah, sai a yi sallah insha Allah. Muna kiran Alhaji Ali Bakur domin ya taso domin ya gabatar da jawabin godiya ga al'umman da suka saurari wannan karatu da kuma malam da Allah rahama da baki ɗaya.
Shugaba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka.
لله نستعينه ونستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الحمد لله. Malamai da suka halarce mu, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Inda suka saurari karatu, Allah Ubangiji ya sanya karatun nan ya amfane mu. Shi karatu ba jin shi za ka yi ka tafi dan kai gaddama ba. In ka ɗauki karatu, ya kamata ka riƙe shi ya zama makaminka na tafiya lahira. Da zarar ka ɗauki karatu ka riƙe shi dan gaddama, Allah zai barka da gaddamanka. Amma in ka ɗauki karatu ka riƙe shi ya zama makaminka na neman gidan gobe aljannanka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana Allah ta'budu illa iyya. Ba a bauta ga kowa sai ga Allah. Ba a bauta ga kowa sai ga Allah. Matasan mu, akwai haɗari da muke shiga. Ɗimbi yanzu ne ake cikin ganiyar da za a san Allah, a bauta wa Allah, a san manzo sallallahu alaihi wa sallam, a bashi haƙƙin shi na manzancin shi. To jama'a, mun shiga wani hali saboda wasu sun ribaci mutane ɗimbi. Za ka mutane, kana sha'awar ka je ka rungumi yarinya, kana sha'awar ka je kai rawa da yarinya, ka ga girgizar gaba, ka ga girgizar baya. Wallahi ana cikin hadari, ana cikin hadari. Kowa ya koma gida ya nutsu. Idan da za a ce uwar shi ta fito ta girgiza a rungume ta, zai so? Idan ya haifi yaya yana so rungume ta wani mama aka rungume shi, wallahi sai ran shi ya ɓaci. To mu koma ga gaskiya. Dukkanmu kullum nafsin za'iqatul maut. Kowa wallahi sai ya koma ga Allah. Kowa sai ya koma ga Allah kuma ya samu hisabin shi. Ina wannan malamai addu'a, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ba su ƙarfin imanin da za su faɗa mana ko ba masu mu kuma Allah ba mu ƙarfin imanin da za mu yarda da abin da suka faɗa mu bi shi mu aiki da shi. Allah ya saka masu da alkhairi. Dukkan wani sharri na ɗan adam in su da jinin, Allah ka kare su a ciki. Mu ma Allah ya kare. Allah ya ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu. Allah ya ba mu ikon biyayya ga shugabanninmu. Mutane, in aka ce shugaba, to bari ga muku asalin shugabanci shine malamanmu. Duk wani shugabanci da kake ji ana yi bidin-bidin ake shugabanci kenan, shine malamanmu. Da wa muke koyi? Da manzo sallallahu alaihi wasallam. To ai ko a jahilci ma ai kun ce malamai magada annabawa. To waye to shugaban kenan? Kaga malaman ne shugabannin ko? To saboda haka shi malami Allah ne yake zaɓen shi. Mutum 30 za su haɗu su je su karatu, amma kila mutum uku ko biyu ne za a tasa a ce ku je ku ga faɗi gaskiya a duniya. Sauran wani yana kasuwanci, wani na goyi, wani ma ɓarawo zai koma. Gaskiyar magana kenan, ka gane? To wa'inda Allah ya tasa ɗin da ya ce su je su faɗa. To mutum in ya tsaya ya nazari da kwakwalwar shi, dukkanmu karatun da bayan Allah nan suka yi a yanzu ne yadda muke haka, ba wanda bai so a ce da ma shi yayi, ba wanda bai so a ce da ma shi yayi. To Allah ne ya zaɓe su ya tashe su akan su su je su yi. Fa zikir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Mumini ne kawai zai amfana da shi, shi ne kuma ya yarda dama da kira. Wani ba mumini ba, wallahi na tashi na koma a can, kila ba zai ba harabar masallacin nan da abin da ya samu ba, ya watsas. Allah shi kare mu. Allah ya samu gane daidai. Allah ba mu ikon bin daidai. Allah Ubangiji ka sada mu da gidan rahamarka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shugaba mai capacity ne, capacitated shugaba kenan. To wannan bayani na tsohon mai wa'azi ne, to kuma mun tuna sanda suke wa'azi kasuwa kasuwa. Ina ga daga nan ne ma ya shiga harkar kasuwa. Domin asalin shi tsohon gardi ne, ko in ce tsohon alaramma ne.
Shugaba, Allah ƙara ma rayuwa albarka. A 'yan uwa da Allah masu midiya a kashe, domin magana da zan faɗa daga ƙarshe.